Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci na wannan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan haƙƙin mace akan mijinta. Mala ya karanta da mu haƙƙi na sadaki a wancan shirin. A wannan shiri kuma mun tattauna haƙƙi na ciyarwa da kuma tufatarwa. Har Mala ya karanta mana hadisai biyu, da hadisin da ya ƙara fassara hadisi cewa in ka makanka tufa ita ma ka mata, da hadisin da ya ce ka rufe mata al'aurata. A nan muka tafi wutar rabin lokaci, insha Allah za mu ɗora. Malam, muna maka lale marhabin da dawowa.
To masha Allah, barka.
Na'am malam, a nan kullum kuna koyar da mu cewa idan ma'aurata suka san haƙƙin junansu to ba za su dinga mai da hankali kan abin gefe da bai da muhimmanci ba. Ya shahara a ƙasashen mu malam, sai ka ga ya mata sutura ta wajibi, ya rufe mata al'aurata, har da mai tsada a ciki da mai arha da tsaka-tsaki. To amma sai ka ji akan ankan ƙawa kuma an tada ƙayar baya, wata ran har da yin yaji da dai sauransu.
Menene anko?
Malam, wai a yi kaya kala ɗaya, a ce kamar duk wadda take kawa amarya ce, a samu kawaye kamar 10 ko 12 duk su sayi atamfa kala ɗaya, ko dai kala ɗaya a ƙira kamfani, ko da launi ya bambanta, ko kuma da launin da kalar su zama kala ɗaya, ruwansu kala ɗaya, ko kuma les kala ɗaya ya zama to na amala shine akan shi sai ka ga aure ya jijjiga.
Haka ne. Na sani dai, na gane, na gane shi. Wato irin da yanda ake irin na matan zumunta ɗin nan wanda yake za su je coci su saka iri ɗaya da shauransu.
Kwarai, in za su je coci ranar ƙwarai. Eh, shi ne.
Wannan duka yana daga cikin hadisin da muka faɗa na latattaba'unna sunan man kana qablakum.
Na'am. Na'am.
Wato za ku dinga bibiyan wato matakai na wanda suka zo kafin ku, duk abin da suka yi shi za ku yi.
Mm.
Wannan ba mu san shi ba. Kuma bai cikin sharuɗa. Mun ce namiji ya san haƙƙin shi akan matarsa don kai ya nemi abin da yake ba haƙƙin shi ba ne.
Mm. Na'am.
Haka ita ma mace ta san haƙƙinta akan mijinta don kar ta nemi abin da ba haƙƙinta ba ya kawo musu ɓaraka.
Mm. Mm.
Saboda haka in ta sani cewa daga cikin haƙoƙinta shine sadaki ya bata, kuma mun yi bayani mai tsayi a kai.
Mm. Na'am.
Daga cikin haƙoƙinta shine ciyarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi ya fassara mana ciyarwan nan shine ya ci da ita abin da shi yake ci.
Mm.
Zalunci ne ya danƙare ta a cikin gida, ya je ya ci abinci mai kyau a hotel mai kyau, restaurant mai kyau, ya sha abin sha mai kyau, ita kuma ya batta da abincin da tana ci tana shaƙewa, ba zai ƙara mata maiƙo a jikinta ba, ba wani daɗi da za ta ji.
Mm. Mm. Mm.
Wannan haramun ne. To saboda haka abin da yake ci shi zai ciyar da ita.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi ce ya bata abin da zai hana ta jin yunwa. To yayi wannan.
Mm. Na'am.
Sutura kuma manzon Allah ya ce ya rufe mata al'aurarta, ya so mata duk abin da zai bata ya ce. So wannan shine wajibin shi.
Na'am.
So anko yana cikin wajibi?
Mm.
Bai cikin wajibi.
Mm.
So ya kamata a ɗaga jijiyar wuya a kan shi ba. Duk wani abu da zai zama cewa wani abu ne wanda za a yi kyautatawa ne in ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba zai yi ba.
Mm.
To bai kamata kuma mace ta ɗaga wuyanta cewa sai an mata wannan abun ba.
Mm.
Kaman kwanaki mun ba da misali a wani shiri da muka yi da daɗewa, na ce kaman wata mata auren su ya mutu da mijinta, wai bai kai ta Dubai ba.
Mm. To ba.
Ana zuwa Dubai duk awayenta an ɗebe su an kai su, shi bai kai ta.
Mm.
Wajibi ne ya ɗauke ta kai ko maka wajibi ne ya kai ta?
Mm. Ba wajibi ba ne.
Ai ba wajibi ba ne ya kai ta.
Tabbas.
Aikin makanta baya kan shi.
Mm.
Limanistata ilai sabila aka ce.
Na'am.
Idan ya ga dama ya biya mata kuɗin aikin Makka ko umra ya ce ta je, wannan ganin daman shi ne, ba wai wajibin shi ba ne.
Mm.
In bai biya mata ba za ce me yasa kana da arziki baka biya wa matarka ta tafi, dan ba ai ba ce aka yi shi ya biya ba.
Mm.
Shi aka yi ita in tana da dama a cikin dukiyarta.
Na'am. Mm.
To in dai aikin Allah wajibi ba a ce wa mijin ya zama tilas ya ɗauka ya biya ba, to me anko kuma?
Mm. Mm. To na'am ku gaskiya dai kam.
Saboda haka ya kamata su lura da irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
Akan ƙananan abubuwa sai a zo a ɓata mahimman abubuwa masu tsanani, masu mahimmanci.
Mm. Na'am.
So ba wannan da duk wani abu da ya shafi dangin anko ɗin ba wajibin shi ba ne.
Mm. Na'am.
In ya ga dama yana da ‘yanci, ya gana da dama ya ce to shikenan bari ya yi.
Yayi. Mm.
Kuma wannan ma yi ɗin ma taimakawa shaƙiyanci ne.
Na'am.
Ban ga dalilin da za a yi ba. Yes, akwai taimako a ciki.
Mm.
Akwai taimakon tattalin arziki.
Mm.
Domin wannan wanda za a je a so ya diddika a wurin shi na iri ɗaya ɗin, ai kaga shi ya samu kasuwa.
Mm. Eh. Na'am. Sannan akwai wata mai kama da uwar adashi, ita ake tattara kuɗin a wajenta ta sawo, ta ɗan ci riba ko da 250 ne zuwa 300 aƙalla shi, wani lokaci kuma har 1000 idan ba su 'yan uwan amarya ba ne suka so da kansu akan samu.
An taimaka mishi. Okay. To kaga shi ma wannan akwai wannan nahiyar.
Sai dai malam kuma in aka duba cewa amfanin rana ɗaya kaɗai zai yi malam, shi kuma nan ba zai shiga almubazzaranci.
Eh. To abin da za a yi kenan shine duk wannan abin da za a yi ana yin shi ne rana ɗaya. Ai kaman kayan da ake yi, Za a yi kaya kaman kala bakwai kamar yadda ka gaya min a wani shiri ko?
Na'am. Mm.
Suna da ƙauye menene, Indian day, European day, wace tsiya ne, har da Inyamurai day, da Yarbawa day,
Eh, dai ranar kaza. Mm. Eh, na'am. Mm, Fulani dai, Hausa dai da sauransu, na'am.
da 'yan ƙauye da 'yan menene.
Mm.
To kaga wannan duka a daidai wannan bikin aka yi. Duk almubazzaranci ne aka ɗauki wannan abun kuma aka watsar da shi.
Mm.
Saboda haka kamata ya tsaya inda hududin shari'a, inda shari'a ta ce mun kuyi kuyi.
Na'am.
Duk inda aka shiga aka kaucewa shari'a sai kaga tasirin wannan kaucewa shari'an sai ya zo.
Mm.
Saboda shi Allah maɗaukin sarki ba a saba mishi ya shiru, baya barin takwana.
Subhanallah. Mm. Na'am.
Allah yana da haƙuri, shine ba zai kama kai maka azaba ta zahiri yadda zaka gani ba, amma kuma baya barin takwana.
Mm. Mm. Na'am.
Man ya'mal su'an yujza bihi.
Yujza bih. Ƙwarai.
Take ne za a maka, sai dai mutum ba zai iya ganewa ba.
Wai. Ko ta tattalin arzikin mutum, ko ta lafiyar shi, ko ta na'am.
Ko ta menene sai Allah ya mayar maka da martani, baya bari ta kwana.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka musamman kai mumini musulmi, idan kai saba wa Allah tuni Allah zai mayar maka da martani, don watakila ma kai kana daga cikin 'yan aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
So kana cikin aljanna ba zai ka shiga aljanna kana da zunubi ba.
Mm.
So zunubin nan akan iya kankare maka shi a nan duniya, ta jefa maka masifa da bala'i da hayata da mayata, don ka ji ka da Allah salin alim.
Na'am. Mm.
Yana yiwa duk masifan da aka maka kankare maka ba sai an maka a lokacin mutuwa ko shi lokacin kabari, ko kuma wani ma sai ya kai ga har sai ran tashin kiyama, wani sai an kai da sai ya shiga wuta din.
Wai. Ko wajen siraɗi. Na'am.
To saboda haka muna roƙon Allah ya kare mu daga cikin wannan nafaka din.
Amin ya rabbal alamin. Haƙoƙi na. Mm. Na'am.
A ƙarƙashin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tuqabbih laha wajaha.
Mm.
A wancan hadisin da muka sa an yut'ama idza da'ima wa an yaksuha idza an taksuha idza tasaita, sai ya ce me wala tuqabbih wala tadribu wajha.
Mm. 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 Mm.
Kada ka tsine mata, kar ka zage ta zagi na walakanci, ka ci mata mutunci, yar matsiyata, matsiyaciya, mai kaza mai kaza mai kaza, kar ka mata wannan.
Mm. Mm.
Haƙƙinta ne kar miji ya buɗi bakin shi ya zagi matarsa.
Na'am. Mm.
To ina masu zagin ba ita ba, har iyayenta, har iyayenta sai ya ci mutuncinsu.
Ƙwarai. Tabbas.
To kaga a nan bai da akhlaq, ko da yana da addini to amma bai da akhlaq.
Mm. Mm. An mun sake dawo da wancan hadisin na babi na farko da muka fara.
Eh, na babin farko.
Na'am.
Saboda haka in ya zama cewa ka aure da ita ga mai addini da kuma idza menene hadisin yake cewa
Mm. Na'am. Mm. Mm. Wa an man tardawna khulq.
idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu.
Na'am. Mm.
To akhlaq din yana da muhimmanci, domin mutumin da yake da ɗabi'a na gari ba zai buɗi bakin shi ya zagi sirikinsa ba.
Na'am. Gaskiya ne. Zai ɗauke shi uba ne ma. Na'am.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Yarhamakallah.
Domin uwarta ta zama uwarsa.
Mm. Ƙwarai.
Duk duniya in sun rabu ba aure tsakaninsu.
Mm. Mm.
Uwarsa ce, ubanta ubansa ne.
Na'am. Mm.
To don me zai zage su?
Bai kamata ba.
Bai kamata ba. Mutumin da ya haifi ya, ya rene ta, ya yi wahala da ita, har ta girma, har ta kai yadda za ka yi sha'awarta, har ka zo ka ce kana neman ta, kuma ka zo kana zagin shi, kana ci mishi mutunci.
Mm.
Wannan ba ɗabi'a na gari.
Bai ba, bai ba. Gaskiya ne.
So manzon Allah ya ce kar ya zage ta.
Mm.
To kaga ashe zagi haƙƙi ne na ta, kar wani mutum ya buɗi baki ya zagi matarsa.
Mm. Na'am.
Wala tadribul wajha, sannan kakkamare ta a fuska.
Mm.
Fuska shine maɗaukakin wuri a jikin mutum, inda aka fi gani ake komai.
Mm. Na'am. Mm. Zahiri.
Ko su Larabawa kaga ai cewa suka yi mace ta rufe fuskar ta kawai, saboda fuska shine farkon abin da zaka gani ya ja hankalinka kafin ka dubi wani ɓangare na jikinta kuma ka ga menene.
Mm.
Ko ba ka ba ne?
Mm. Haka ne tabbas.
Shi yasa idan mutum yana da kishi sai ce matar shi ta rufe fuskar ta kar wani ya ganta.
Tare. Mm.
Musulunci ne ya koya wannan. Su kuma masu fafutukar neman yancin mata, a'a, ba fuskanta ba ma, har gindinta mata yayi, tunda ko ina cinyoyinta a waje.
Na'am. Mm. Ta buɗe ko'ina a jikinta. Mm.
Kaga mace fa ta je ta zauna ta ɗauki kafa ɗaya ta ɗora ɗaya, don me za ta ɗauka?
In ba
Ta bar shi mana buɗe.
zai yi ba.
Amma ta ɗauki kafa ɗaya ta ɗora ɗaya.
Wata tana tabbatarwa a ranta cewa ta san a tsirara take.
Yawwa, nan hammatanta a waje, hantsanta a waje, komai nata a waje.
Kasiyatun ariyatun. Na'am. Mm.
Amma shi zaka gan shi ya shiga kaya suit,
Eh, banda ya riga ya ciki sai an ɗaura wuyan ma, sannan a sake kawo wata mai kauri a saka.
a saka, a rufe nan, a sa safa, a sa takalmi, ya rufe komai nashi.
Na'am. Eh, a ƙwarai da gaske. Safa ƙwarai tukunna a sa sau ciki.
Don me ita ba za ta yi hakan ba?
Mm.
Duk wani abu mai kyau mai daraja ai rufe shi ake yi.
Tabbas.
So su waye suka walakantar da mace?
Su ne malam.
Su ne ko musulunci?
Ina su ne dai.
Musulunci ya ce a rufe.
Mm.
Yanzu gold dai da ka sani sai ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa ka je ka tono shi ko ƙarƙashin ruwa.
Na'am malam. Sosai.
Ko ba ka ne? Fetur da muke tonowa yana da daraja, sai an shiga ƙarƙashin ƙasa ko ƙarƙashin ruwa.
Tabbas haka ne. Mm.
Na'am, tabbas.
Duk wani abu da ka sani, irin duwatsun nan da ake samu wanda ake mana agoguna da shi ake abubuwa, sai an je ƙarƙashin ƙasa, duk wani abu mai muhimmanci sai an ɓoye shi, yana cikin kwansan shi.
Eh, na'am. Mm.
So haka mace kuma sai a batta a buɗe.
Bai ba.
Yanzu ka je ka samu ƙosai an sa ƙudaje suna bi, wallahi ba ka ci ƙosan nan ba.
Mm. Tabbas.
In dai ka san me kake yi.
Mm.
Amma ka samu gashi an sa shi a cikin gilashi, an rufe shi.
Mm.
In an buɗe a buɗe a ɗauko, ba za a sa hannu a danƙa a zuba maka ba.
Mm. Hannun sai an sa leda ko kuma a auno da wani, eh, na'am, wani cikuma na ɗauka.
A saka wani abu, eh, a saka wani abu ana ɗauka. Kaga wani ka je wajen cin abinci, wajen da ake kowa ya bi da kanka.
Mm. Mm.
Ai da wani zai sa hannu za a zo a riƙe shi.
Tabbas.
Ba a sa hannu.
Mm.
Ya za ka sa hannu?
Da akwai sabin spoon, akwai cokalin sosai tabbas.
Ƙazanta. Yawwa, a baka samu a rufe. Ko ba ka ba ne? In ka zo ka buɗe sannan ka ɗauka ka zuba.
Mm.
So mace kuma za ta a buɗe ko ina. So musulunci
To malam, ina ganin a nan su kamar ma sun rena wa mace wayo ne, sun rena mata hankali, sun cuce ta, sun raba ta da duk wani abu na kima, sannan sun fito kuma suna barin jaki suna dukan tanki cewa
ai sun raina ma. Sun ce kuma suna nema mata yanci ne. Suna nema mata yanci ne.
Malam, ka zo ɓangaren talla, sabulu sai a ce ta cire kaya ta yi talla, kaza ta cire kaya.
Eh, haka. Hatta tayan mota.
Wayo.
Tayan mota ba tallanta mota.
To ba.
Me ya alaka mace da tayan mota? So ala kulli halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan nafaka sai ya kawo waɗannan abubuwa.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Za a ciyar da ita, za a tufatar da ita, sa'an nan kuma ba za a zage ta ba daga cikin haƙƙinta, sa'an nan kuma ba za a mare ta a fuskarta ba, don fuska muna magana kan ita ce maɗaukakiya.
Mm. Na'am. Mm.
Shi isa ma wajen bautawa Allah bai halatta ka ɗauki wannan fuskar ka sa shi a ƙasa ga wani mutum wanda yake yana kashi kana kashi, yana cin abinci kana cin abinci, zai mutu za ka mutu.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ka wa wanda ya halicci wannan fuskar wanda yake baya mutuwa, bai buƙatan komai a wurinka.
Mm. Mm.
Shi sa a sallah ka gani sai mutum ya yi ruku'u, ya yi addu'o'i, sai ya ɗago ya ce to jama'a kun ga fuskata, kun ga abin da ya fi komai daraja a wurina ita ce fuskata, eh to mai sata ƙasa.
Na'am. Mm. Allahu akbar. Mm. Sallallahu Allahu akbar.
Shi to Allah da ya halitta ya fi ta daraja.
Mm.
Saboda ka shi wannan fuskar take wa sujada, shi take wa komai.
Na'am.
Shi sa duk mutumin da ya sujada wani ba Allah ba, to ya halaka, ya gama yawo.
Na'am. Mm. Na'am malam. To Allah ya saka da malam. Malam, kusan lokacin da aka ɗiba ma wannan shiri ya zo ƙarshe, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, in Allah ya yarda, za mu duba ƙarin wasu haƙoƙi da kuma fashin baƙi a kansu. A madadin dukkanin abokan aiki da suka dafa ma shirin, ni mai gabatar da ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
أختاه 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 أختاه.